Don gina abin da ya shafi addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farko, ya kamata kowa ya sani, duk abin da kaga Allah ya kira cewa wannan aiki ne na alkhairi, daga ran da ka sa wa kanka cewa an kai aikin alkhairi ba kai wa kowa ba, kanka kawa, to wannan zai sa ka tashi ka yi abin da ya dace. Da yawa daga cikin masu kuɗinmu ko masu arziki ko masu mulki, wani ganin yake kamar idan ya aikin addini kai yi ma alfarma. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya ce a faɗa wa kowa: "Man amila salihan fali nafsihi." Duk wanda ya aikin ƙwarai, wallahi ba kowa yawa ba, kansa yawa. Naka godiya ta tabbata ga Allah wanda maganarsa gaskiya ce, wanda yake cewa: "Fa'ammal insan", ɗan adam da kake ganinsa, "idan mabtalahu rabbuhu", idan Ubangiji ya jarrabe shi, ya karrama shi, yi masa ni'ima, sai ya ce: "Ubangiji na ya karrama ni." Sannan hakanan idan ya jarrabe shi, ya kuntata arzikinsa, ya zamanto da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, a ga cewa zai yi godiya ko ba zai ba. Wani a hana shi, a gani zai haƙura ko ba zai haƙura ba. Da yawan mutane gashi nan Allah ya ara musu dama, ya ba su dukiya, sun kasa fahimtar ita dukiyar da aka ba su jarrabawa ce a hannunsu, don Allah ya gaya za su yi da ita. Shi yasa kullum nake faɗa wa masu kuɗi, masu arziki, nake cewa ni na fi yadda da gara Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani ka taho in baka. Na fi yadda da wannan jarrabawa. Allah ya kasa duniya gida uku. Duk wanda kaga ana bi, to ɗayan cikin ukun nan Allah ya ma mutum, ko ya saka ka ɓangaren masu arziki, ko ɓangaren masu ilimi, ko ɓangaren masu mulki. Duk waɗanda ka sani da ragowar mutane, to taba'un ne ga waɗanda bi suke. To da wanda Allah ya ba su kuɗi, da wanda ya ba mulki, da wanda ya ba karatu, dukkansu ya kamata su tattaru su fahimci jarrabawa ce. Da haka sai ya zamanto wannan jarrabawar wasu sun kasa cinta. Wannan yasa Allah ya ce: "Latubulawunna fi amwalikum", wallahi sai na jarraba ku cikin dukiyarku. Ka tara kuɗi ka sha wahala, wani yana gefe bai san yadda aka yi ka tara kuɗin ba. Dan Allah ya jarrabe ka ya gaya za ka yi, sai a ce ana so yanzu ka ɗibi kuɗin ka bashi, a gaya za ka yi. Wannan jarrabawar da yawa sun kasa cinta, don muna fama da waɗanda Allah ya ba su arziki. Ba matsalar ka ba ta al'umma ko ta addini, ka bugawa mutum ka ce ya zo yi, amma ganin yake idan yi maka kaman kai ma alfarma. Duk dai tsiya, ba wanda ya sai ce zai tafi lahira da kuɗin nan, babu. Yauwa, kuma wallahi in dai jarrabawa ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi maka ya baka, to ka jira. Da haka sai zamanto tsarki ya tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ne mawadaci, mu muna da buƙatuwa zuwa gare shi. Allah ya wadatu daga halittunsa, halittu kuma ba za su wadatu daga barin shi Allah ba. Da haka gare shi ne shi wannan sarkin arzikin bayi yake, sannan gare shi ne kowa da kowa zai koma. Sannan ko da a ce mutanen duniya su tattaru su kasance akan mafi ɗa'ar, mafi nagarta, mafi kirkin mutane, kowa zuciyarsa ta zama haka, a ce zuciyar kowa saboda nagarta da bin Allah, kowa zuciyarsa ta koma kamar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi wannan nagartar da gyaruwar ba zai ƙara komai a cikin mulkin Allah ba. Sannan inda kowa zai zama fajiri wajen yin tawaye ga Allah, ka hararo duk wanda ka sani shine mafi fajirci, kowa zuciyarsa ta zama haka, wallahi lalacewar zukatan mutane ba zai rage Allah a komai cikin mulkinsa ba. Sarki ya tabbata ga rayayye, rayuwa ta dindindin, wanda ya mallaki kowa da kowa, sannan kuma shine mai azarta, ma'abucin falala babba. Ina shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi wannan Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Mulki ya tabbata gare shi, sannan godiya ta tabbata gare shi, dan ko baka gode mai ba, shi ya riga ya gama gode ma kansa. Yana rayawa ya kashi, yana da iko akan kowane irin abu. Daka wannan Ubangiji, daka gare ka falala take da baiwa da kyauta. Daka lakal judu.
Allah, kana da kyauta da falala wacce take game tare kai a wajen ka, kyautatawa take ga afuwa ga duk wanda ya kuskure. Da haka ba ni da wata ƙofa in ba ƙofar ka ba, Allah subhanahu wa ta'ala. In ka shirye ni zuwa ga alkhairi, sai in shiryu. Da haka Allah, na dun faro wannan ƙofar taka, kakka wulaƙanta ni saboda falalarka, manufar da nake da ita. Sannan muna roƙonka Allah, ka ba mu aminci daga azaba gobe alƙiyama, ranar da yaro saboda ƙaramin bala'i zai tashi ya yi furfura ya zo gaban Allah. Ina shaida cewa Annabi Muhammad bawansa ne, kuma manzansa ne, kuma zaɓaɓɓensa ne, sannan kuma badaɗayinsa ne. Allah ya aiko annabi gab da tashin alkiyama ya yi bishara ga wanda ya bi Allah yana da aljanna, ya yi kuma gargaɗi da kashedi da jan kunne, wanda ya saba ma Allah wuta na jiran shi. Manzan Allah fitila ne shi mai haskakawa. Annabi ya fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske, sannan daga kuma kuncin duniya zuwa ga yalwan lahira, sannan daga duhu na shirka zuwa ga haske na tauhidi. Da haka in kana so a gafarta maka zunubanka ga baki ɗaya, ko ana kana so a isan maka daga cututtuka na bakin ciki, to sallu alaihi wa sallimu taslima, ka yi salati ga Annabi Muhammad. Don haka ka yi aiki da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin ƙur'anin shi da yake cewa: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da aka salla alaihi Allah, Allah ya yi salati ga annabi, wanda ya man zikiruhu, ya wanda yake ambatansa, tibbun, wato likitanci ne, magani ne wanda yudawi fil fu'adi kuluma, yake magance kowane irin rauni wanda ke cikin wannan zuciya. Da haka Allah, ka yi salati, ka yi tsira da aminci ga wannan annabin da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda za su bi su har zuwa ƙarshen alkiyama. Da haka ina mutane wasiya da ni kaina cewa mu ji tsoron Allah. Da haka ita ce wasiyar da Allah ya wa na farko da na ƙarshe, da kuma yin aiki cewa akwai ranar da za ta zo babu maganan siye ko siyarwa. Allah Maɗaukakin sarki, shekara 23 da ƙur'ani yana sauka, 13 a Makka, 10 a Madina. Bayan da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, to magana ta ƙarshe da Allah ya wa mutanen duniya, daga nan kawai ya rufe, bai sake ciwo kowa komai, kuma in dai ta fuskar wahayi ne ba zai sake cewa komai ba. Kawai ya ce wa mutane: wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni, turja'una fihi ila Allah, wanda za a dawo da ku gaban Allah, sannan a cika ma kowace rai abin da ta ba wacce za a zalunce ta. Wuni ne duk abin da ka tashi a ciki, to da shi Allah zai maka mu'amala. In ka tashi cikin yarda Allah, daga tashinka daga kabari, to da wannan Allah zai maka mu'amala har gaba da abada. Da ka tashi cikin akasin haka, to an kuma samu matsala sai da hali. Wannan yasa wunin nan Allah ya kira shi da sunaye a cikin Qur'ani sama da sunaye guda 100. Sannan kawai ya zo ya cike mutane maganarsa ta ƙarshe. Daga wannan maganan Allah bai sake cewa kowa komai ba, ya ce kawai wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Da haka ya zamanto, yan uwa, infaqi farko yana daga cikin sifa na masu tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce mana: wasari uku, gaugawa, ila magfiratin, zuwa ga gafara wacce daga wajen Ubangijinku take, wa jannatan ardu has samawati wal ard, da aljannar da faɗinta ya kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai, uiddat, wacce aka yi tattalin wannan aljannan ga masu tsoron Allah. Suwaye? Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i, wanda za su ciyar fil usri wal yusri, lokacin tsanani da lokacin sauƙi. Maganar infaƙin nan, yan uwa, tarbiyya ake wa al'umma. Na rantsi da girman Allah, duk wanda bai saba in ya samu kaɗan ya bayar ba, ko ya samu mai yawa ba zai bayar ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ɗaya daga cikin yaudarar da muke wa kanmu, sanda duk aka ce an zo maganan addini za a taimaka, maimakon kowa ya yi daidai ƙarfinsa. Yanzu in ka auro mace, wajen ciyar da ita Allah ce mana liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, amma wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Shi ma wanda yake talaka ne ba zai auro mace ba ya kama hannu. Allah cewa sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya azurta shi. To yadda idan a wajen infaki ne, in kana da iyali, gwargwadon yadda kowa ke ciyar da iyalin, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
To haka in an ce ga wata matsala ta taso, ana buƙatar a ba addini gudunmawa, mai kuɗi ya yi daidai kuɗinsa, na tsakiya su yi daidai abin da za su yi, na ƙasa su yi daidai abin da za su yi. Yanzu inda a ce ga ƙofar aljanna muna kallo a buɗe ta, a ce ana buƙatar a zo a shiga, lala a nan gurin waye zai fara duba a ce to ina alajuwa ne? To ka san ku ne masu kuɗi, abin da ya kamata ku fara yi gaba ma zo aljannan nan da gaba. Tsakaninku da Allah, yanzu da za a buɗe ƙofa aljanna ga ta can kowa ya hango ta, an ce a zo a shiga, akwai wanda zai ce ai to wani ai ku ne manya, ku fara yi gaba ma zo da gaba? Wannan fa shine dalilin da yasa Allah da zai yi magana sai ya ce wa sari'u, ai gaugawa, saboda ba a buƙatar wani a bar shi a baya. Kuma a nan duniya sanda duk ka zama ɗan gaba-gaba gurin aikin alheri, gwargwadon yadda za ka zama ɗan gaba-gaba gurin tsallake siraɗi da shiga aljanna. Gwargwadon yadda ka zama ɗan baya-baya a nan, to haka a can ma wallahi za ka zo daga baya ba. Muna kallon waɗanda ba mu ba yadda suke wa 'ya'yansu tarbiyya wajen fito da kuɗi da yadda za a kashe kuɗin don a aikin addini. Hujjar wasu shine ba za su ba da kuɗi ba, wai ana kashewa. Ina ruwanka? Ka bayar, wanda ka bayar abun ba zai tozarta hannun shi ba. Wayancan mutanen da shaidar Allah, Allah ce mana inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci, Allah ce la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Kaga dai in Qur'ani Allah ya magana, magana ta kare ko? To shi ya ba da shaida cewa suna ci, amma cin ya hana su wa'incan in sun kira sun ce mabiyan su kawo kuɗi su ki kawowa. To mu yanzu wallahi wani yana iya shekara ɗaya, billahi lazi ko ₦100 bai taɓa ɗauka ya bayar ba dan a gina addini. Kuma shine kullun cikin zargin malamai, shine kullun cikin zagin masu addini. In riga ya ga ka canza sai ce to yana ba da shawara ya fa kamata a binciki kuɗin kwamitin masallaci, dan yana ganin cewa in ba kuɗin kwamitin masallaci kawai fita ba, to ba za ka iya ɗinka sabuwar riga ba. Mu ne muke da irin waɗannan ɗabi'u. Da haka Allah Maɗaukakin sarki kaga ya faɗa mana yunfiquna fis sarra'i wad darra'i. So duk duniya babu inda bara ke riƙe addini. Saboda haka guraren ibadan mu dole system ɗin ya canza. Mu fahimci a gama sallah a tare can, a tare can da ₦100, naira wani ma canjin da ya sai taba, saboda an ce mai wai man zalladhi yuqridu laha qararan hasana, wai ƙararan sai ɗauko canjin da ya sai taba sai zo sai ce ai wannan na Allah ne, na Allah baya kaɗan. Shi yasa za ka samu irin waɗannan guraren na ibadu da ɗaiɗaikun mutane ke ginawa a cikin mu ba su da yawa. Galibi na Allah, saboda ba da gaske muke ba, za a taru, in an taru ma ba a iya. Duk gurin da aka taru aka ce za a gina masallaci ko makaranta, aka ɗauki shekara 4, 5 aka kasa ginawa. Daga ranar ku ce an fasa ginin, ku ɗauki wani mutum ku ce kun ba shi kyautar gurin ya zo ya gina supermarket a gurin. Ku gani in ya tashi in zai gina supermarket a kwana nawa zai ƙarasa ginin, sannan taimakon wa zai nema wajen ƙarasa supermarket ɗin? Haka ake. Saboda haka in addinin nan za a yi, a tashi a yi da gaske. Manzon Allah fa cewa yi wato a man kafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Sai ce ala, ku saurara ku ji, inna sil'atan lahil galiya. Wallahi hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba za a taɓa samun ta haka ba kawai. A hadisi manzon Allah da yana ba da labarin aljanna da yadda Allah ya gina ta, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa Allah ya faɗa cewa inna Allah khalaqa jannata adn, Allah shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, shi ya gina aljanna da hannunsa. Da aka tashi za a gina aljanna, katangar gidan labinatan min fidda wa labinatan min zahab. Bulan gidan aljanna bulo ne na zinari da azurfa. Idan aka ɗauko bulan zinari ko azurfa, sai a ɗauko sumuntin, shi ne almiski. Waje ala milataha almiski. Sannan da aka gama ginin, turɓayar gidan manzan Allah yake zafaran ne. Wa'annan tsakuwar da aka zuba a wajen masallaci kafin ka shigo na aljanna, manzan Allah ya ce diamond ne. To wannan gidan naka na duniya baka samai ba, sai ka yi plan yadda za ka sayi fili da yadda za ka yi tsarin gini da shekarun da kake ɗauka kafin ka yi gini. Sai wancan gidan kawai Sai ka ce kana so ka je ka siye shi, ka same shi, ka mallake shi, babu plan. Kai ka san yaudara kanka kake, baka shirya ba wallahi. Shi yasa manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji da kyau, inna sil'atallahi galiya. Wallahi hajar Allah tana da tsadar da ba za a same ta haka kawai ba. Da haka shi yasa Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an yi tattalin ta ga masu tsoron Allah. Na biyu, girman ladan da ake samu da sakamako ga waɗanda suke ciyar da dukiyansu. Allah ya ce mana aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah sannan ku imani da manzan Allah, sannan wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, abin da muka sanya ku khalifanci a kansa, ba naku ba ne. Ka ko san da aka ce wani khalifan wane ne, to ka jira dole ka tafi daga kan kujerar, wani zai zo. Don Allah ya ara maka dama kana kan wata kujera wacce arziki ke juyawa a kanta, ko kai amfani da ita bayan baka mutane su tuna ka da alkhairi, a dinga lissafa abin da kai wa addini, ko ka tafi baka yi ba kuma wani ya zo ya hau kan kuɗin, ya rage naka. Kuma ka je dole a yi maka tambaya, min aina tasabahu, ina ka samu? Maganan a ina ka kashe, dama baka kashe ba ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Naka Allah ya ce falladina amanu minkum, wanda suka yi imani a cikin ku, wa anfaqu, sannan suka ciyar, lahum ajrun kabir, suna da lada babba. Addinin musulunci ba zai taɓa yiwuwa ba dole sai da kuɗi. Kun san yanzu ya zama abin zargi a wajen wasu, ku zo ku yi program ku sa bana da account number ko ku sanar ku ce a kawo kuɗi, wani sai zai ta zage zage. A to ka fara mana da Allah da ya saukar da ayoyi a Qur'ani ya ce a kawo mana. Ko kuwa maganan wa anfiqu man zal ladhi yuqridu, duk ba ga ayoyin nan ba Qur'ani, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni a abin da na experience a harkar da'awa, wallahi ban san wani abu a duniya da ke buƙatar kuɗi ba in ka cire yaƙi sama da da'awa, sama da da'awa. Yanzu kwanan nan muna fuskantar ƙalubale na waɗanda suke shigowa addinin musulunci. Abun bai yiwa dole sai da kuɗi. Su kuma wasu da zaran ka ce a kawo kuɗi a aikin addini, to bala'in su kenan. Dan me za ka yi magana ka ce a kawo kuɗi? Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, manzon Allah ya faɗi cewa babu wani gari da za a waye gari bayi na ciki face Allah sai ya saukar da mala'iku guda biyu. Ɗaya yana cewa Allah, duk wanda ke ciyarwa ka ninka mai. Ɗaya yana cewa Allah, duk wanda ka riƙe, Allah shi ma ka riƙe mai. Shikenan. Allah kuma dama alƙawari ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ɗauka kuka bayar sai ya ninninka musu. Abu na uku, wajibcin in kana da dama kai infaki kafin lokaci ya kubuce maka. Duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama na ya ciyar da dukiya ya ƙi, wallahi sai ya shiga matsala. Allah Maɗaukakin sarki cewa an fi uku ciyar, sai ce mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Kaga ba naka ba ne, akwai mai shi. Shi yasa wani gurin Allah ya ce wa atuhum, ku basu, mimma lillahi allazi atakum, daga dukiyar Allah da ya baku. Ba taka bace, akwai mai ita. Kai ka san da wayo ko shekaru ko zafin nema ke sa a samu, da wani in ka kalle shi bai kamata ya arziki ba. Ko wani sai kaga ya taso duk inda ake shiga neman kuɗi ya shiga bai ba, amma kuma ɗan shi sai ya taso bai yawon da ba, kuma ɗan zai arziki ba uban ba. Da dabara ke bayarwa, da uban ya kamata ya fara yin kuɗi kafin wa, kafin ɗan. Wannan za ka gane cewa akwai mai dukiyar da wanda ya ga dama shi yake ba, bisa ga ka'ida na Allahu ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Da haka sai ya ce min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta zo wa ɗayan ku, a lokacin zai ce fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Allah ya amun jinkiri zuwa lokaci dan kaɗan, fa asaddaka, sai in yi sadaka, wa akun min salihin, in kasance daga cikin mutanen kirki. Wala ko ka sani ko baka sani ba, duk wanda yake da halin yin infaki, sadaka, ya ciyar da mutane ki, wala baka cikin mutanen kirki. Amma ba za ka gane haka ba sai lokacin da mutuwa ta zo. Dan gashi mutum zai ce fa asaddaqa wa akun min salihin. Sai ka ga mutum a unguwa yana da dama ya taimaki bayan Allah, ya taimaki addini, wanda taimakon bayan Allah da taimakon addini yana cikin hanyar da zai kashe rigingimu da fitintunu da yawa a unguwa. Wani sai ka ga malami ne, da'i ne, da shi ake sallah a unguwa. A gabanmu Matarsa za ta zai mutu, ya faɗi ya mutu a gabanmu muna kallo, za mu bar matarsa ta wulaƙanta a gabanmu muna kallo, za mu bar 'ya'yansa su wulaƙanta, bayan jiya tare da shi muke ta harkokin addini. Ni kullum wannan abin yana daga cikin abin da nake cewa, wai ba ma tunanin abin da yake zuwa ma wasu mu ma zai iya zuwa mana. A gabanmu a cewa na ɗan uwa ne, kuna harkar da'awa da shi, kuna kallo matarsa ya mutu ya batta a gabanku, matar ta wulaƙanta da 'ya'yan. Kai wani tabbaci kake da shi? Yaushe kuka yi signing agreement da Allah cewa zai bakka sai 'ya'yanka sun girma sannan zai ɗauke ka? Ba kwa kallon yadda kuka bar 'ya'yan wasu suka wulaƙanta a gabanku, kuma Allah na iya jarraba ku da wannan? To sai idan irin waɗannan yaran da ya kamata a tallafi rayuwarsu ba a yi ba, sun samu matsala. Ga waɗanda kuma suna da damar su tallafa, kar a bari rayuwarsu ta lalace, sai sun zo sun zama matsala ga unguwa, sai a ce to an kira taron manya, za a zo a yi taro, unguwa ta samu matsala. Sai kaga kowa ya bazo riga ya taho, wai za a yi taro, wai yadda yara suka zama 'yan iska, bayan su ma kansu manya-manyan 'yan iska ne ba. Suna cikin waɗanda a farko rashin amfani da damarsu ta ba da gudunmawa wajen lalace waɗannan yara. Shi yasa ka ga mutum in bai amfani da wannan damar ba, sai ya ce fa asad da zan yi sadaka, Allah zan kasance daga cikin mutanen kirki. Ashe lokacin da kake da damar ka ƙi, wallahi ba mutumin kirki ba ne. Yanzu wa ga Ramadan yana zuwa ba, babu shekarar duniyar da ba ma kira. Idan Kirsimas ya zo, ya aka yi farashin kaya yake sauka don masu wancan addinin su samu sauƙi? Ya ake yi Ramadana in ya zo, masu kuɗinmu musulmi masu arziki ba sa tunanin ya za su yi amfani da wannan watan su karya farashin kayansu don al'ummar musulmi ta samu sauƙi? Yanzu wannan watan yana zuwa, to wata ne da kowa ya wasa wuƙarsa a lokacin, kuma zai yi amfani da damar da yake ita ya sake sa bayan Allah cikin bala'i. Yana ganin duk arzikin da ya samu a wata 11 bai yi ba. Wannan watan ne yake ganin watan da zai ci gaba da gallaza ma bayan Allah, komai ya tashi, a ci gaba da shiga matsala. Kuma wannan watan da aka kira shi wanda zai zo aka ce watan rahama, watan da ya kamata a aikace al'umman musulmi da wanda ma ba ta musulmin ba, in watan ya shigo su ga rahama a aikace, abin da ya kamata kenan. Da haka Allah ya ce ba wata rai da za mu yi mata jinkiri idan ajalinta ya zo. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad ɗinsa daga Busur bin Jahashin al-Qurashi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana bazaqa yawman fi kaffi, ya ka koma jina itofa a hannunsa haka, wa wada alaiha usba'ahu, sai annabi ya dora in yatsunsa. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗa a hadisul qudusi, ya ce Ibnu Adam, ya kai dan Adam, anna tu'jizuni, ta yaya zaka iya gajiyar da ni ka tsere min? Wa qad khalaqtuka min misli hadhihi, bayan daga irin wannan na halicce ka. Duk wanda ka gan shi a nan yana zara ido da babbar riga yana cewa ka san ko ni waye, wallahi ya keto matakin da bai wuce majinar da ake kuka ba a jikin bango shine mani. Shi yasa Allah da ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin, ni na halicce ku daga rauni, mani rauni, jini rauni, mudga rauni, haihuwar rauni. In kana so ka gane haka, da ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'afin, ni na halicce ku daga rauni. Ai duk wanda yake kiwon dabbobi a cikin mu, in kana da saniya ko akuya ko tinkiya, yau idan ta haifi ɗa, a yau ɗan zai tashi ya ci gaba da tafiya. Amma in ka isa matarka ta haifi ɗa yau, ɗan ya tashi ya ci gaba da tafiya? Saboda tunda Allah ya ce da'af ne, ba wanda ya sai ƙaryata Allah ya haifi ɗa yau a ce ɗan ya tashi ya ci gaba da tafiya. Thumma ja'ala min ba'd da'afin quwwa, bayan wannan raunin ne Allah sai ya sa maka rauni, ya sa maka ƙarfi. Thumma ja'ala min ba'd quwwatin da'afan wa Shayba, sannan daga nan rauni sai furfura su sake biyo baya. Shi yasa ya ce ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya ga dama. To shi yasa manzon Allah ya ce Allah ya ce ta yaya ɗan adam zaka iya gagara ta bayan na halicce ka daga irin wannan? Hatta idza sawaituka wa adaltuka, har sai da na daidaita kan mashaita baina burdain wal ardi minka wa ilu, sai gashi kana tattaka ƙasa, ƙasa na ɗaukar ka. Fa jama'ata wa mana'ata, ka tara dukiya, kai ƙimimi, ka hana mutane. Ko kuwa Hatta idza balagati taraqi, har sai da mutuwa ta zo maka kiran kiran mai, kulta, sai ka ce atasaddaqu, yanzu a baka dama ka yi sadaka. Manzo Allah ya ce anna wa ana wa anna wa awanu sadaqa, ta ina za a baka dama bayan lokaci ya riga ya wuce? Shi yasa duk wanda kake zaune a gidansa na haya zai baka notice ya ce ka tashi. Kuma a dokar ƙasa an yadda ba za a zo maka haka bagatatan ba, ba notice a ce ka tashi, saboda biya kake. Faɗa mun cikin nan, wake biyan Allah wani abu yake zaune a duniya shi? Lalawa yake biyan Allah wani abu yake zaune a cikinta? To tun da ba mai biyan Allah ko sisi, kuma ya yi maka ni'imar da wa in ta'uddu ni'imatallahi la tusuha, ni'imar da aka yi wa ɗan adam ba zai ƙirga ta ba. Kwanan nan mun haɗu da wani ɗan uwa, idan shi bai da lafiya, ya ce min duk bayan wata 3 sai an mai allura a idan shi, allura ta kai naira miliyan 1. Naira miliyan 1. To yanzu ka lissafan Allah ya jarrabe ka da wannan, a ce za ka yi shekara 10 duk bayan wata 3 sai an maka alluran miliyan 1. Akwai likitan ido da muka haɗu da shi, ya ce full da dim, dogon zango da gajeren zango da Allah ya sa a idan ɗan adam, ya ce wallahi sun fi miliyan 1. To shi yasa wannan ni'imar da Allah ya yi maka, shi yasa to tunda kana zaune baka bin shi ko sisi, shi yasa baka isa ba a faɗa ma a ci ga lokacin da mutuwa za ta zo. Sai a ɗauke ka san da aka ga dama, lokacin da aka ga dama, inda aka ga dama, yadda aka ga dama. Annabawa ne kaɗai ake ba su ikhtiyari yaushe za su mutu. Saboda haka ƴan uwa, maganar lahirar ba fa ƙarya ba ce, gaskiya ce. Allah ya gama magana da ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddam. Kowa ya duba ya gani me yake gabatarwa da kansa dan gobe. Allah ya ara ma lokaci shekara 50, 60, 70, kai baka gina lahirar da kanka ba dan yaudara, bayan baka wai kana jiran wani zai gina ma lahira. Wallahi bata lokaci kake, musamman waɗannan ƴaƴan na yanzu da ɗan da ka haifa za ka zo wucewa ka ji ana ala kai giwa yana mu ci nama. Eh? Ma'ana kai uban Allah ya kashe ka ya zo ya kanta kan me? Kan dukiyar. Irin wannan ɗan ne kake tunanin wai bayan baka wai shi zai amfani da dukiyarka ya ci gaba da aikin alkhairi da ita? Wallahi yaudarar kanka kake. Kuma wannan ita ce yaudarar da galibi muke wa kanmu. Allah ya ara maka damar da kai ka tashi ka gina lahirarka da kanka, sai ka ƙi, sai ka yi ta tarawa. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babi a cikin sayinsa, ya kawo hadisi daga Haris bin Suwaidin, Abdullahi dan Mas'udi yake cewa manzon Allah ya faɗa, ya ce ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali. Da Allah cikin kuwa ya fi son dukiyar magadan shi sama da tashi? Qalu ya Rasulullahi, suka ce ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Ai kowa ya fi son dukiyar shi sama da ta magadan shi. Ko sahabbai sanda annabi ya faɗi wannan suna ganin kai, maganan nan da ya kamata a duba, ya za a yi a ce wai mun fi son dukiyar magadan mu sama da tamu? To shine manzo Allah ya ce to bari muku bayani. Fa inna malahu ma qaddama, dukiyarka ita ce wacce ka gabatar da aikin alkhairi da kanka. Wa malu warithihi ma akhara, wacce ka bari ba taka bace, akwai masu ita. Yanzu ka zo masallacin nan, yanzu wanda ya gina masallacin nan yanzu, lalaba yana da ran shi bai amfani da damar shi ya gina masallacin, to wannan dukiyarsa ce. Duk abin da ya rage a dukiyarsa wanda zai bari yanzu ba tashi bace, akwai masu ita. Shi yasa ka duba ka gani, mace za ka auro, kai ka auro ta, amma an ka kwanta wani rashin lafiyan da akwai yanayin da za ka saki mace, sai shari'ar musulunci ta ce ba a karɓi sakin ba, saboda ana ganin mugunta za ka yi mata don kar ta ci gado, shi yasa ka sake ta a wannan yanayi. Kana da lafiyar ka, in ka ɗauki dukiyar ka kai tasarrufi da ita, ba wanda zai ce kuma. Amma kana kwance baka da lafiya, in ka ce ka sarrafa dukiyar ka duka, sai a ce ba a yadda ba, kada ya wuce sulisi, 1/3, saboda baka da iko akan wannan. To yanzu ka zo masallacin nan da 100,000 a jikinka, sai a ce to a bada gudunmawa, sai ka ɗauki 10,000 ka bayar, saura nawa? Saura 90. Allah ya kiyaye, sai ka bar nan sai ka tafi gida. Dama daga cikin asharatu sa'a da annabi ya faɗa akwai mautul fuja'a, mutuwa ta on expect. Kana zuwa gida sai ka faɗi sai ka mutu. Yanzu 90,000 da ka koma da ita gida, Ita ce taka ko 10,000 da ka bayar a nan? 90 ta waye? Ba taka ba ce. To amma tsakaninmu da Allah, wanne muka fi so? Shi yasa manzo Allah yake ce musu: ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihim min mali. Waye cikin ku yafi son dukiyar magadan ki sama da tashi? Saboda haka, yan uwa, magana tana da tsawo, tana da faɗi akan abin da ya shafi lamarin infaki. Saboda haka kowa ya tashi ya yi iya abin da zai iya yi. Manzan Allah ya buga misali ƙayatacce, ya ce in mutum ya mutu yana da abokai guda uku. Biyu in rigima ta taso za su kauce su baka guri, ɗaya ne kaɗai duk rigimar da za a zai gudu ba. Yanzu dan Allah, idan kana da lokaci yayi, in lokaci ya mun magana. Eh? To, misali na ƙarshe, misalin da manzan Allah ya bayar da ya ce musu waye ya fi son dukiyar magadansa sama, ya faɗa wannan. Yanzu da Allah, kullum kuna tafiya da abokai guda biyu, uku, da zarar rigima ta taso, kaiya kaiya, biyu su watsi, sai ɗaya ya tsaya. Shi duk rigima da za ba zai gudu ba. Dan Allah, in kana da hankali, wani aboki ya kamata ka ba muhimmanci? Wanda in rigima ta taso zai ware, ko wanda in rigima ta taso duk yadda za a yi marƙabu ba zai gudu ba? To sai manzon Allah yake ba da labarin cewa ya tuba mayyita salatu, in mutum ya mutu abokai guda uku za su raka shi, idan an je biyu za su dawo. Na farko sai ɗaya ya tsaya, ahalu. Dan Allah, a nan garin Dutsen Alhaji, ka taɓa ganin wata mata saboda masifar sanda take wa mijinta, ran da ya mutu ta ce ba ta yadda ba sai dai a je kabari abin ne su tare? To wannan rigimar ta kabari, na rantse da girman Allah, ba wanda zai yadda shige ta da kai. Duk yadda kuke da kusanci da mutum, an je dawowa ne. Ahaluhu. Na biyu, ka taba ganin wanda ya mutu aka tattara dukiyar shi aka rufe kabari tare da ita? To yanzu wa'annan guda biyun za su dawo. Shi yasa yanzu wannan rigar da na sa, ran da Allah ya ɗauki rana, ba zan tafi kabari da ita ba, akwai masu buƙatar ta. Ba haka ba ne? Yanzu wanne ya rage yanzu? Sai manzon Allah ya ce amaluhu, aikin ka shi kaɗai za a danna ka kabari da shi. To wannan kuma aikin shine abin da mu ba ma iya tashi mu wa kanmu. Kana jiran sai bayan baka sannan wani ya tashi ya maka ainihin wato aikin. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya minhum wal amwat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، وتقبلنا في عبادك الصالحين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. الله وأسأل الله جل وعلا أن يجزي من بنى هذا المسجد بأحسن جزائه، أبي بدر، وأن يبني له بيوتا وغرفات في الجنة، وأن يزيد له في عمره ورزقه، وأن يحفظه من كل سوء برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.